من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya ba mu lafiya, ya zaunar da mu lafiya. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, muna addu'a Allah shi ba su lafiya. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da shiri na Tilawa TV, wanda yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini, haka zalika da lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamman kowace rana in Allah yarda. Allah shi datar da mu. Salon da muka ɗauka, kamar yadda kuka sani, shine salon da nake bayani akan tambayoyi da ake turowa, sai ya zamanto mun tara tambayoyin, sai mu samar da bincike. Abin da muka sani sai mu gaya ma al'umma, abin da ba mu sani ba sai mu je mu ƙaro ilimi wajen masu abin, wajen malamai kenan da masana magunguna. Za mu je mu tambaya, mu ƙara ilimi, kuma a gaya mana domin mu gaya muku. Wannan shi ne abin da ba mu sani ba. Kun kira mu, za mu ce ba mu sani ba, ko kuma kuka ga mun yi shiru, to kar ku ga kaman ba mu amsa ba. A'a, za mu je mu bincike insha Allahu, kuma za a gaya mana, kuma mu za mu zo mu gaya muku. So da yawa nakan ba da taimako, sai kaga an samu wani maganin wanda yake shi ma irin wancan ciwon, kuma maganin daban. Ana yin wannan ne saboda jiki daban-daban, jini daban-daban, yanayi daban-daban. So wannan shine dai za ka ga an ba da magunguna sama da 10 ko 20 akan cuta ɗaya. Hikimar haka shine idan ka jaraba wannan ka ga baka samu abin da kake so ba, sai ka canza, ga wani nan shi ma sai ka ɗauka ka canza. Insha Allahu rabbi, a magunguna 10 a cuta ɗaya, to in Allah da za ka ga a cikin waɗannan magungunan sai an samu wanda ya daidai da jininka, sai an samu wanda ya daidai da ɗabi'arka. Wannan shi yasa ake ba da magungunan kuma ake ƙara bincike a kai. Magana ce ta ciwon yatsa, ɗan kankare. Nau'o'i da dama ɓangaren arewacin ƙasa, kowanne da yadda suke kiran shi. Abin da ya fi shahara dai shine ɗan kankare, ciwon yatsa, wanda ciwon yatsan zai fara a hankali hankali ya fashe, kaga ya yi suntum. Wasu ƙaulin ma za ka ji an ce mutum ya fito ya ɗaura shi a kai yana ihu. Wasu ma ka ji akwai wasu ƙaulukan, wasu rawayoyin da aka ce mutum ya sa adda ya sare hannun ko ya yanke saboda masifa da sauransu. Duk wanda ya yi ɗan kankare ya san me ake nufi da ɗan kankare. Idan ba kai ba, Allah bai ɗora ma ba, to ka roƙi Allah kar Allah ya jarabce ka da wannan ciwon. Mu kan mun sha shi. Eh, yatsu wajen biyu na yi shi a nan, ina ga na yi shi a nan. Da shi da ciwon haƙori, abu biyun nan kar Allah ya sa su same ka, kar Allah ya sa su same ki. Ki yi addu'a kar ku haɗu, saboda masifar da ke cikinsu sai wanda ya yi su. Wallahi in baka yi su baka san su ba. Allah shi warkar da mu, ya sa mu gama lafiya. Ɗan kankare shahararren sunan shi kenan. Wasu ce ciwon yatsa, wani ɓangaren arewacin ƙasar nan kuma suna kiran shi da ɗan banza, saboda matsalar shi, saboda tsiyarsa da ciwonsa. Shi ne ba a ce ɗan kankaren ba, sai a ce ɗan banza. To duk mutumin da ya samu jarabawa wannan ciwo, ga wani sirri da za mu ba da, shine abu biyu za a samu, wanda in aka same su to su za a sana'anta sai a sa a hannu. Wannan duk lokacin da ka ji sai ka gaya ma wani, idan kuma kai ne sai ka haɗa kai amfani da shi. Abubuwa biyu za a samu a amfani da su. Wasu abubuwa ne? Na farko, za a samu saiwar zogale. Kun san a wani bidiyoyi na na baya na ce ku samu saiwar zogalen, in kun same ta a daddatsa ta, a shanya ta ta bushe, a dake saiwar zogalen nan ta zama gari, ka ɗauki kayanka ka ƙulle.
Ko ka adana. Idan aka fara gaya maka sirrin zogalen, na gaya muku shi zogalen gaba ɗaya sirri gare shi. Daga 'ya'yan shi magani ne, ganyen shi magani ne, saiwar shi magani ne. So ya zamanto irin waɗannan abubuwa kar kai la'akari da abin da za ka yi amfani da shi yanzu. Kamar misali saiwar zogale, ganyen magarya, a saiwar zogale, ganyen magarya, garin ararraɓi hannu, sassaƙen ɓaure. Waɗannan abubuwa ya kamata a ce dukkan gidaje akwai su, an daka su sun zama gari an aje su. Saboda za ka ji ana fa ba da fa'idodi, a ɗibi garin zogale a yi kaza, a ɗibi garin ararraɓi a yi kaza, a ɗibi garin kaza a yi kaza, a ɗibi garin kaza a yi kaza. To idan ya zamanto kana da su, sai dai kawai ka ɗiba ka amfana. Garin ɓauren nan a ce kana da dakakken shi a gida, garin ararraɓi kana da shi a gida, garin saiwar zogale kana da shi a gida. To za ka ga ana ta ba da fa'idoji wadda za ka zo ka yi amfani da su. Wannan garin saiwar zogalen ita za a ɗan ɗibo kaɗan, sai a ɗibi garin lalle sai a haɗa. Misali wannan ɗan yatsan ne yake ciwo, sai a ɗibi rabin ƙaramin cokali na saiwar zogale, rabin ƙaramin cokali na saiwar zogale, sai a ɗibi rabin ƙaramin cokali na lalle, rabin ƙaramin cokali na lalle, ƙaramin cokali teaspoon, to rabin shi, kowanne rabi rabi, sai a haɗa su guri ɗaya, sai ka sa ruwa sai ka kwaɓa, sai a kwaɓa shi yadda kamar yadda ake kwaɓa lalle, sai a lulluɓe. Musamman ma a ce farkon ciwon ne ko kuma bai riga ya yi ruwa ba, bai kumbura ya yi ruwa ba, ya fara ciwon ko ya fara ɗan kumburi haka amma bai fashe ba. A kwaɓa wannan lallen a lulluɓe hannun da shi in za a kwanta, amma fa za ka ji zafi, amma wannan zafin na ɗan lokaci ne. Insha Allahu Rabbi a haka zai ƙame, a haka zai zuƙe wannan kumburin da komai na ciwon ɗan yatsa. So idan an yi shi yau, washe gari a ƙara, so ake aƙalla a yi shi sau uku. In aka yi sau uku za a tsaya a ga yanayin ciwon yaya, in bai yi ba za a ƙara ya zama sau bakwai. In Allah da za a rabu da ciwon gaba ɗaya, ba zai kumburin ba, ba zai fashe ba, ba zai ya kuma daina ciwon kenan. To Allah ya sa a gwada. Fatan mu dai duk lokacin da muka ba da abu a gwada. In kun gwada kun ga yayi, sai ku sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da kuma muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.